Abubuwan da za mu girka muku yau su ne Oracle rice with shredded chicken sauce, pasta salad da kuma mock champagne. Kuma waɗannan su ne kayan girkin da za mu yi amfani da su gurin yin waɗannan abubuwa.
Abubuwan da za a yi amfani da su idan za a yi Oracle rice da kuma shredded chicken sauce: ana buƙatar shinkafa, mai, sinadarin ɗanɗano, bay leaf, cinnamon, thyme, turmeric, albasa, kaza, corn flour, ketchup, koren tattasai, tumatiri. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi pasta salad: ana buƙatar macaroni, dafaffen ƙwai, tumatiri, karas, cucumber da kuma baked beans. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi mayonnaise: ana buƙatar ɗanyen ƙwai, mai, sukari, gishiri da kuma vinegar. Abubuwan da za a yi amfani da su idan za a yi mock champagne: ana buƙatar ruwan lemon zaƙi, lemon tsami, soda water da kuma shuɗiyan food colour.
To kin ga mun ce masu kallo za mu yi pasta salad.
Eh.
Kuma kin ga yadda suke gani za mu yi amfani da macaroni.
Eh.
To shi wannan pasta salad ɗin da macaroni kaɗai ake ko za a iya yi da spaghetti?
Za ka iya yi da spaghetti, za ka iya yi da hamsa, wannan ɗin pasta ɗin nan eh, mai kama da couscous manya-manya ko mai kama da rice ɗin.
Mai kama da couscous amma manya-manyan nan. Eh.
Kowane irin pasta mutum yake da shi zai iya amfani ya yi da shi.
Okay. To masha Allah. To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Sannun mu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi, wanda yake gayyato muku ƙwararrun masu girke-girke inda muke yin shirin tare da su. Kuma a tare da ni yau baƙuwar mu ta yau ita ce Malama Sa'adat Sheikh, wato Confidence Kitchen, wadda da ita za mu shirin inda za mu fara da Oracle rice da kuma shredded chicken sauce. Malama Sa'adatu, sai aiwa masu kallon musallama.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma shi ma ga abubuwan da za mu yi amfani da su gurin yin ita wannan Oracle rice da kuma shredded chicken sauce, wanda ɗaya daga cikin mahaɗin wannan girki shine bay leaf. Idan muka duba ga amfanin bay leaf ta ɓangaren lafiya, yana taimakawa wajen hana ciwon gaɓoɓi da kuma ciwon jiki, sannan kuma yana ɗauke da sinadari na vitamin A, vitamin C, magnesium, calcium da kuma iron. Malama Sa'adatu, ko in ce Confidence Kitchen, zai kuma sauƙi. Ga dai abubuwan, yanzu me za mu fara yi?
Yanzu ko za mu fara soya wannan, ko za mu fara ɗaura ruwa, ruwan da za mu haɗa, ruwan da za mu na chicken ɗin, na shinkafan mu ɗaura dan sai mu dawo a chicken ɗin.
Shinkafa kenan ko kuma? Eh.
Man is okay tunda already an yi parboiling ba?
To ko na bar shi haka. Sai rufe ta kenan.
Eh. Idan yanzu ruwan kin tunda already ruwan tafasasshen ruwa muka saka, yanzu za ki ga nan da nan ta yi.
Eh.
To bismillah, yanzu za mu iya ɗaura mai da za mu yi amfani da shi wurin
Na san an zo gurin mutuniyar.
ke da kaza dai kam.
Ɗan ɗaga sai na kunna wuta.
Okay. To bismillah, a saka mai ko?
Za a saka man da yawa ne ko ɗan kaɗan?
Yanda dai zai ishe mu mu soya kazan da shi. Saboda za mu sa
To ai ina tunanin ke ya kamata ki saka saboda
Bismillah.
Kaga it's okay.
Sai mun bashi ya ɗan yi zafi kenan shi ma?
Eh, sai yayi zafi tunda za mu soya chicken ɗin nan. Bismillah. Dan yanzu za ki ba mu kwanon corn flour. Za mu wanke hannu tunda dai yanzu fulawan chicken ɗin ɗaukan shi za mu yi mu sa shi cikin fulawan. Already chicken ɗin kin ga is marinated, mun yi marinating chicken breast ɗin. Mun sa mishi sinadarin ɗanɗano. Wannan sinadarin
Baƙi-baƙin nan da na ga yayi, me aka saka mishi?
soy sauce ne muka saka a ciki saboda yana taimakawa, yana ƙara ɗanɗano ma abinci, kin sani soy sauce.
Eh. Eh. Da kuma kayan ƙamshi kenan.
Da kuma kayan ƙamshi muka haɗa muka yi marinating ɗin da shi da mai.
To yanzu sai me za mu yi tun da kin ga
Yauwa, yanzu bari mu wanke hannu, za mu ɗauki chicken ɗin mu sa shi cikin corn flour, mu birkita shi sai mu soya.
corn flour kenan? Ina da hand gloves ko kuma kin fi so ki yi da hannu?
Kai, a na fi son hand glove ɗin kuwa. Dama na yi tunanin kar in ce miki ki bani ne. Yauwa, thank you.
So in ba a da shi ne a gida ake buƙatar a wanke hannu da kyau kenan?
Eh, sai a wanke hannu saboda mutum ya yi taɓe-taɓe kam. Mutum zai wanke hannun shi sannan sai ya saka.
Guda ɗaya ya ishe ki?
Bismillah. Ɗaya ma is okay.
To, bismillah.
Sai hannun na dama ne.
To yanzu kin ga gashi mun gama soya ita kaza.
Sai eh,
Ga kuma ita ma shinkafar mu ta gama amma kashe ta yanzu.
eh.
To ya za mu haɗa ita sauce ɗin?
Yanzu sauce ɗin farko za mu ɗauki tukunyar mu, already gashi kin kunna mana, sai ki sa mana, sai ki kunna mana, kin ɗaura mana.
Ta sai me kuma?
Sai za ki zuba mana mai a ciki.
Wannan ya isa kowa za a ƙara?
Why not ki measuring? Mai using spoon sai mu measuring saboda mu san me muka saka ko.
Ta.
A it's okay. Dama 1.5 spoon nake so kuma gashi shi ne.
Dan dama ina da kin ga wani a gefe, in bai isa ba kin ga sai mu ƙara da shi.
A wannan ɗin ma is okay. Bismillah. Kin ga za mu jira man yayi zafi sai mu ɗan saka thyme kaɗan.
Eh. To yanzu rufe ta kenan za mu yi?
A'a, da mun saka za mu ɗan juya kaɗan kawai sai mu kashe. Kin san zafin shi kenan.
Shikenan an gama.
Kin san tunda kin san shi tumatur ma ba ɗanye ana cin shi ɗanye ba.
Tabbas.
Idan aka rufe kuma za ta zama wani abun daban kenan. To yanzu that's all. Sauce ɗinmu ta kammala insha Allah.
Shikenan mun gama oracle rice da kuma shredded chicken sauce.
Gama all shredded chicken sauce.
To masha Allah. To masu kallon mu, da haka za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu shirin Akushi da Rufi zai ɗora. Inda yanzu kuma abin da za mu kawo muku shine pasta salad. Kuma abin sha'awa ko in ce abin ƙayatarwa game da shi wannan pasta salad ɗin, za mu yi amfani da mayonnaise, amma mayonnaise ɗin yau da za mu gwada shi ne ku ga yadda za a iya yi a gida. Wato ba siyowa za mu yi ba, za dai mu yi shi ne a nan kuma mu yi amfani da shi a cikin shi wannan salad ɗin. Kuma ga abubuwan da za mu yi amfani da su suma, ga ita su makaroni, ga su karas, ga su hadda tumatiri. Wanda shi tumatiri yana da matuƙar amfani kuma yana taimakawa masu fama da cutar diabetes, sannan kuma yana ƙara taimakawa gurin ƙara ƙarfin gani. To yanzu Confidence Kitchen, yanzu tunda kin ga mun riga mun musu albishir.
Eh.
Yaya za a fara haɗin shi wannan mayonnaise ɗin? Ko in ce homemade mayonnaise, mayonnaise na gida.
Mayonnaise gaskiya kam. To yanzu farko kin ga dama kin setting mana blender. Sai za mu yi cracking two eggs a ciki.
Za mu fasa ƙwai guda biyu kenan.
Bismillah. Eh, ki fasa mana ƙwai guda biyu a ciki.
To, bismillah. Ta.
Ɗanyen ƙwai kenan.
Eh, ɗanyen ƙwai.
Ba dafaffe ba.
Ba dafaffe ba kam. Yawwa, the next thing, za mu saka sugar, 2 tablespoon of sugar.
Cokali 2 kenan na cin abinci.
Cokali 2 na cin abinci na suga.
To haka yana nufin idan da ƙwai ɗaya za a yi amfani, cokali ɗaya za a saka.
Za ka yi amfani cokali ɗaya fa za ka saka. Za ki zo ki saka vinegar, shi ma cokali 2. Kin
Wanda zan iya cewa wasu sun san shi da suna ruwan kal.
Eh. Wasu kuma kaltufa ma suke ce mishi.
Suke ce mishi.
Still idan mutum na da lemun tsami, zai iya matse lemun tsamin ba tare da ya saka ruwa ba. Lemun tsamin kawai mutum zai matse ruwan, ya extract ruwan kawai, sai ya zuba cokali biyun.
Idan ni da masu kallo mun fahimce ki.
Eh.
Kun ga masu kallo, mun saka ɗanyen ƙwai, mun saka sukari, sannan yanzu gashi mun saka vinegar, ruwan kal kenan.
Eh.
So idan yanzu in za su yi a gida ba su da shi, sai su saka ruwan lemon tsami kenan.
Sai su saka ruwan lemun tsami. Kisan wani zai tunanin cewa wannan vinegar din zai mishi wahalan samu. To mutum zai iya amfani da lemun tsami.
Eh. To amma kuma kana duka biyu zaka iya sa su ko kuma sai dai ɗaya?
Eh, still za ki iya sa 1 tablespoon of vinegar, 1 tablespoon of lemon juice.
Na gane.
Saboda ni na ma fi son na lemon juice din, saboda za ki dan ji kamshin lemun tsamin, kasancewa abin da kake ci kuma is natural.
Eh. Haka ne. To yanzu sai me kuma?
The next thing, za mu saka teaspoon of salt, gishiri.
Da yake kin ga shi gishiri yana da ƙarfi.
Yana da ƙarfi kuwa, ba da yawa za a saka ba.
Ba da yawa za a saka shi ba.
Da yake measuring spoon din is half teaspoon, shine muka yi amfani da guda biyu, that's 1 teaspoon kenan.
Eh, muka yi amfani da guda biyu.
To yanzu Fatima, za ki rufe, sai ki blending mana on high speed sosai. Saboda an ma fi son mostly waɗansu za su ce min ba, waɗansu za su ce miki mayonnaise ɗina bai yi ba, to ba sa using high speed na blender. Ana son blender ya zama on high speed.
Wato da ƙarfi kenan, kamar in mai lamba lamba ce ya zama cewa a lambar ƙarshe.
Da ƙarfi. Eh, lambar ƙarshe haka.
To kuma idan aka fara markaɗa shi ana tsayawa ko kuma sai a ta yi ne a ta yi?
A'a, yanzu za ki yi shi for at least dai a ce 40 seconds haka za ki yi mixing ɗin.
Okay.
A'a, za ki iya ki ɗan kashe blender ya tsaya ya huta, sai ki ci gaba.
To yanzu dai kin ga masu kallo, in na fara markaɗawa in yayi a tsaya za ta gaya mun. Dan ni sai kin ce a tsaya sannan.
To shi kenan, bismillah. To haka is okay.
Man kuma man ƙuli, farin mai.
A'a, farin vegetable oil gaskiya aka fi so. Saboda man kuli idan kika sa man da aka yi extracting daga kuli, za ki ji ƙamshin gyaɗa zai fito a ciki. To mostly gaskiya an fi son vegetable oil.
Eh.
An fi using vegetable oil.
Haka ne. Kuma ba manja ba.
A'a, da Allah ya haƙuri.
A tuni sani ko za a fito da wani sabon yayi mayonnaise mai kalar Mai kalan ja?
A'a, bismillah ki yi covering. Mai ja. To ba mu sani ba ko za mu fara yau dai.
To still za mu ƙara markaɗa ne?
Eh, still za mu ƙara markaɗawa yanzu har sai ya yi kaurin mayonnaise.
Ba tsayawa.
Ba tsayawa, bismillah.
To kuma shi ma yanzu in ka samu mazubi mai tsafta, ka samu guri mai kyau kamar kwalba ɗin roba ka sa shi, shi ma baya komai kamar yadda wancan yake yi?
Eh, baya komai. Saboda baya komai, amma za ki saka a cikin fridge, saboda kin ga shi wannan babu preservatives a kai a ciki. It's something natural, yawwa.
Komai na ainihi ne a ciki.
Haka.
To yanzu kin ga tunda mun gama kwashe shi, ina tunanin sai in ɗauko miki abin da za a haɗa salad ɗin a ciki.
Salad ɗin ba? Okay.
Amma dai yadda kika faɗa wa masu kallo, gaskiya masu kallo zan ɗan ɗanɗana shi na ji yana ba da taste mayonnaise ɗin ko kuma yaya.
Mayonnaise ɗin. Kin ga shi su wa'innan ya abubuwan da muka haɗa mayonnaise ɗin mun gama da shi. Bismillah.
Shi ma vinegar bari na ɗauke shi, kin ga sai na baki guri.
Eh, tunda an gama da shi. Sugar nan ma.
Sukari ma haka?
Ga yanzu farko za mu fara zuba wannan fastan a ciki. Za ki warware shi, a warware fastan sosai, sai a ɗauko carrot. Carrot ɗin nan already kin ga sai da muka ɗan tafasa carrot ɗin, saboda in aka ce a sa shi haka ai kin ga yankan yayi girma, ba zai
A guda guda a ya zama yana da kuma tauri kenan.
ta wurin shi ba. To mun dafa shi, za mu ɗauko tomatoes ɗin shi ma mu haɗa, then cucumbers.
Tumatiri shi ma.
To za mu fara mixing.
Kamar guda nawa za a yanka?
A yanka ko 5 5. 4 ma, eh, zuba. Kin ga abun yana da yawa.
Tabbas. A yanka kwan kenan duka?
Eh, a yanka shi duka.
Masha Allah.
To, sannin ki da aiki, mun gode. To kin ga yanzu already the ingredients ɗin mun riga mun hahaɗe, komai ya shiga ciki. To yanzu mayonnaise ɗin ne zaki zubo mana.
In ɗauko cokali ko in zubo shi kawai a haka?
Idan zaki iya controlling, ki zuba mana kamar half.
Wato masu kallo, shi wannan mayonnaise ɗin gaskiya ba don cewa a gabana aka yi shi ba, kuma kun ga yadda aka yi shi. Da zan ce mutuniyan nan zuwa ta siyo na ɗan kanti a cikin kwalbarsa, ta fakaici ido na ta zuba shi a ciki, amma kusan komai kun gani na markaɗa shi na zuba a ciki.
Shi yasa ma na barki ki ai. Bowl ɗin naki ne akwai ci, na ga duk abin da muka zuba amma still
A ai gwanda haka a ce komai kin ga an samu babban yadda komai zai shige a ciki.
A gaskiya Eh.
In ci gaba da zubowa?
Amma wannan ba za mu yi ƙara sai shi ba, bari mu juya mu gani.
A gani tukunna kafin a ƙara. To masu kallon mu, kun ga dai yadda muka yi pasta salad, musamman ma shi wannan mayonnaise ɗin wanda ga shi a gida kuma kuka tanadi waɗannan abubuwa da muka yi amfani da su, kuma za ku yi shi a sauƙaƙe ba tare da wani wahala ba. Da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin Akushi da Rufi zai ɗora. Barkanmu da daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu shirin Akushi da Rufi zai dora. Inda yanzu kuma abin da za mu yi muku shine, ko in ce abin sha mai suna mock champagne, kuma su ma ga abubuwan da za mu yi amfani da su, wanda ɗaya daga ciki shine soda water. Kuma shi wannan soda water yana da matuƙar amfani a lafiyance don yana taimakawa wajen hana cushewar ciki, sannan kuma yana ƙara ruwa a jiki. To yanzu Confidence Kitchen, ya za mu haɗa shi wannan mock champagne ɗin?
Yawwa, farko za ki ɗauki cup, za mu saka a little wannan lemon juice a ciki.
Ruwan lemon tsami kenan?
Kamar a ce ɗan teaspoon haka za ki zuba a ciki.
Yayi?
Mm, yayi. A hankali a hankali ake so za ki zuba orange ɗin. Bari in using cup.
Wato za ka iya amfani da shi orange juice na roba?
Eh.
Ko kuma za ka iya sayan kamar lemon zaƙin ka matse?
Eh, kamar lemon zaƙi za ki saye shi ki matse, amma ba a cikin ruwa za ki matse shi ba. Za ki matse shi ne ki kamar kina da juice ki amfani ki juice ɗin da kaɗai ake so, ruwan shi ake so.
Ruwan ake buƙata.
Eh.
Sai me kuma yanzu?
The next thing da za ki yi, za mu yi amfani da soda water.
To, bismillah.
Bismillah. Na zubar ku. Shi wannan soda water ɗin amfanin shi saboda ya raba mana kalan juice ɗin, shine amfanin shi. In san zai zama abun baya wannan. Shi ma ba direct za ki sa ba.
To shi kuma na ga ba abinci za mu ci abu ba, kuma na ga kin ɗauko.
A'a, abin da ya sa kin ga ba direct, wannan blue food color ne ake sakawa. Shine kala, eh.
Shuɗiyar kala
To shine saboda a toothpick ɗin shine zai dinga ɗiban mana shi kaɗan kaɗan. To shine kaɗan za mu ɗan saka.
Yanzu shikenan an gama mock champagne.
To shikenan an gama mock champagne. Kin ga ya fi kyau irin ko mai gida ne yana zaune a falo, ko irin kana so ka kai mishi wani abu ko ɗan snacks haka, sai ka haɗa mishi da shi. Yanzu wannan ba lemun cucumber ba ne, amma za mu yi garnishing da cucumber saboda ya ɗan ƙara mishi wani ado.
Ya ɗan ƙara mishi wani ado.
Kuma zaki sai kawai a sa wannan straw a sha.
Straw.
Kin ga yanzu an gama.
Masu kallo, kun ga fa lemon nan dai da muke gani, mu gan shi, kin ga har ma na je na yadda abin nan ɗin.
Ai sai a mayar da shi.
Mu gan shi mu ringa tunanin to ya aka yi haka, lemo ɗaya, lemo kala biyu a cikin kofi ɗaya. So shi ma ba wani wahala ne da shi ba.
Ba shi da wahala.
Yanzu kawai sai dai in ce musu masu kallo ma da ku a teburin ɗanɗane don mu gaya muku yadda girke-girken namu na yau suka kasance. To masu kallon mu, idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tasha Arewa 24, inda a yau muka yi muku oracle rice, muka yi shredded chicken sauce, muka yi pasta salad, sannan kuma ga mock champagne. Kun ga dai yadda muka yi su har zuwa yanzu, gashi mun zo gurin ɗanɗanawa, an zo gurin. Kuma kar ku manta, yau akwai mutane na duka a cikin girkin, akwai shinkafa sannan akwai kaza. To kin gani yanzu wannan abincin, kin san akwai irin abincin da idan yanda aka tsara shi ko aka yi presenting ɗin shi ko aka gabatarwa da wanda zai ci, sai kaga kamar ma idan ka ce za ka ɗanɗana, irin kamar baka yi wa abincin adalci ba.
Eh. Eh.
Ban ƙi a ce masu kallo abincin nan ya ta zaman shi a haka ba, saboda ni tsabar kyan da ya mun da kuma ƙawatuwar da ya a ido.
Ai ko haƙuri zai yi abincin shi ma ya ci mana.
Sai dai ban sani ba ko na ɗanɗana zan ji shi ma ƙawatuwar ta yi a baki.
Bismillah. Gaskiya kuwa.
To yanzu ina tunanin zan iya kai ba na so na ruguza ta.
Kin ga shi wannan bay leaf ɗin da cinnamon, kan masu kallo su ɗauka ci ake kawai dai saboda ya ƙara garnishin abincin a ga kyan shi shine kawai, amma in mutum zai cire ne ya aje a side.
Tunda daman kin ga already sun riga sun gama amfanin su, tunda mun riga muka yi amfani da su.
Eh, flavor ɗin kawai muke so.
Wai so nake, kin gane, na haɗo da kazar gaba ɗaya sai na bari ki ga.
Eh.
Yauwa, kin ga kamar haka?
To salad ɗin fa.
A'a, kar ki damu. Kin ga kamar haka yanzu? Kin ga ai ga shinkafa da kazar duka.
Eh. Ki yi magana.
Kin ga salad ɗin nan?
Eh.
Masu kallo? Daɗin da na shinkafan nan da miyan nan ta sauce ɗin nan ta kaza suka yi.
Eh.
Shi kin ga wannan ba zan ma taɓa shi ba. Yauwa, zan ɗauka na tafi da shi, amma mock champagne ɗin bari in ɗanɗana.
Eh. Kin ga yadda kike sha abin yana tafiya yanzu, kin ga kin gama shan orange ɗin, sai daga baya sannan so za ki fara shan soda ɗin.
To ai sai ki mun magana ki ce ina abun nan da yawa, na zuƙa da yawa, ni ban san ma na shanye shi haka ba. Malama Sa'adatu, abinci gaskiya ya matuƙar daɗi sosai.
To alhamdulillah.
Dan ni akwai abin da ake cewa fiye da irin ba a ba yaro mai ƙiuya. Kin san akwai abin da za a ce ana ba a ba yaro mai ƙiuya. To akwai wani karin magana ko wani magana da ya fi haka?
To ni dai gaskiya ban san shi ba.
To gaskiya masu kallo ya kamata a ce a nemo, dai in dai har akwai wannan, to zan iya cewa wannan abincin ya samu wannan yabon ko ya samu wannan lambar. Malama Sa'adatu, sai ai sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, a madadin ita babbar baƙuwar tamu ta yau, Malama Sa'adatu Sheikh, wato Confidence Kitchen, da kuma wanda suka ɗaukan mana hoto Awal Kabir Indabawa da kuma Awal Abdullahi Aliyu Jigawa, da wanda ya ɗaukan mana sauti Muhammad Sani Gwarzo, da ma kuma wanda yake tace mana ku ga ya fito rangadadau har kuke yake ƙara ƙayatawa, wato ƙaramin su babban su Abubakar Habib Ibrahim. Ni Fatima Rabi Gwadabe da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance tare da ku a wani shirin don ganin abin da za mu kawo muku. Kuma kar ku manta, idan kuna so ku sake kallon wannan shiri, za ku iya neman mu a shafinmu na YouTube na Arewa 24 Channel. Kuma idan kuna so ku sake ku shigo wannan shiri ko kuma ku turo mana irin abubuwan da kuka gwaggwada, za ku iya neman mu a shafukanmu na Facebook na Arewa 24 da kuma shafukanmu na Instagram na Arewa 24 Channel da kuma ɗaya shafin namu na Akushi da Rufi. Da haka nake cewa mu huta lafiya. Ma'assalam.